A ƙarƙashin ayar nan da Allah yake cewa qul illahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzilul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha'u biyadikal khayr. To a ƙarƙashin wannan ayar sai yake cewa ya kamata mutane su sani duk abun da Allah ya bai wa wani, ko annabi ne ko waliyi ne, in dai abun nan martaba ce, daraja ce, baiwa ce, to ka bincika akwai shi a wurin manzo Allah har da ƙari. Kuma abun da zai tabbatar ma da wannan ƙa'ida, da akwai wani abun da za a yi wa wani a baya kafin manzo Allah, kuma manzo Allah shi in ya zo kar a yi, to da bai wuce case ɗin a Annabi Dawud ba, yana cewa rabbi gifirli wa habli mulkan, ko Annabi Sulaiman ne dan shi, Annabi Sulaiman, wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Ya roki Allah mulki, kuma mulkin ya tattare wa kanshi, ya zama mulkin nan bai kamata wani ya samu irin shi ba in ba shi ba. To da za a bar wa wani kususiyarsa shi kadai banda manzo Allah, to da an bar wa Annabi Sulaiman, gashi a nassin Alqur'ani. Amma menene a mulkin Annabi Sulaiman wanda babu a mulkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? A menene? Misali mu ce ga wata baiwa da Allah ya masa, wa hushira li Sulaiman junudu min al-jinni wal insi wat tayri fahum yuzaun. Allah ya ɗauki Annabi Sulaiman ko akan iska, iska tana tafiya da shi. To manzo Allah dan a nuna abun a wurin shi sallallahu alaihi wasallama, shi a ƙashin kansa dai ya hau taguwa ya tafi saman sama ma baki ɗaya. Kaga wannan? Sannan banda shi, al'ummarsa yau Allah ya wadata baiwar kowa da kowa, kowa ya ɗana ya ji, sai a hau sama ba a wuce gajumare, a yi ta tafiya hankali kwance. Wani lokacin saƙon Allah ma ake, amma Allah ya bari dai a ci gajiyar wannan baiwar da ina da Annabi Sulaiman ya ce banda kowa shi kadai, to ai banda Annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu al'ummar sama sai sun mora, gashi nan jirgi ana hawa. To saboda haka shi kenan ka kwantar da hankalinka, shiga Qur'ani ka ta ebo karatu. Duk abin da ka ji an yi wa wani, to kawai ba sai Alƙur'ani ya faɗa ma ba a haƙƙin manzala, kawai an faɗa, kawai kawai an faɗa. Zan ba da misali ga mahaifiyar Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Me Allah ya faɗa a kanta? Allah ya ce in kadat la tubdi bihi laula an rabatna ala qalbiha litakuna min al-mu'minina. Fa Alqur'ani yana gaya ma mahaifiyar Annabi Musa mumina ce. Shi kenan daga ranan ka gano mahaifiyar manzo Allah mumina ce. Ko kana ga za a yi haka ne Allah ya tabbatar da imanin mahaifiyar Annabi Musa, ita kuma ta manzo Allah sai a kore? Allah zai yi haka? Kenan ashe an yi wa wani wata baiwar da ba a yi wa manzo Allah ba. Shi Annabi Musa dan girmama da karrama mahaifiyarsa mumina ce, litakuna minal mu'minin. Amma mahaifiyar manzo Allah sai a jefa ta minal mushrikina ko mushrikat. Kana ga Allah zai yi wannan hukunci akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama?
Mu zo wurin mahaifiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Me Allah ya faɗa? Wa ummu siddiqatun kana ya'kulani ta'am. Mahaifiyar Annabi Isa babbar waliya ce, siddiqiya, wadda suna da girman muƙami, daga muƙamin annabawa sai nasu. Faulai kama lazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina, sai wasiddiqina, sannan wa shuhada'i was salihina. To mahaifiyar Annabi Isa tana daga cikin siddiqa ce, wa ummu siddiqatu. Amma mahaifiyar manzo Allah sai ta gaza haka. Wannan hukuncin kana ga yayi? Sannan Alqur'ani ya gaya mana: walaqad mananna alayka marratan ukhra iz auhayna ila ummika ma yuha. Kan Qur'ani yana gaya mana karara an yi wa mahaifiyar Annabi Musa wahayi daga Allah ba. Kana ga ta samu wahayi daga Allah kuma sai ta zama mushrika? Wannan ba zai yi ba. Saboda haka mahaifiyar manzo Allah ba ta samu wannan aiki daga Allah ba. Mala'iku nawa suka zo mata? Annabawa nawa suka zo mata? Ga mahaifiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, Allah cewa ya fa arsalna ilaiha ruhana fatamassala laha basharan sawiyya qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiyya qala innama ana rasulu rabbiki, rasulu rabbiki li ahaba laki gulaman zakiya. To ita ma an aiko mata ran tsarki, mala'ika Jibrilu ya zo mata ga daga fili karara, ya isar mata da aikin Allah da lamarin Allah da hukuncin Allah a kanta. Ita ko mahaifiyar manzo Allah sai ya zama sabon halu. A ta yi bayani, ta ce lokacin da ta ɗauki ciki a tani ati mai zuwan nan ya zo ni, shine mala'ika Jibril, ya ce kawai kin ɗauki cikin shugaban talikai baki ɗaya. Ta ce daga nan da ya tafi bai sake dawo min ba, sai da na kusa haihuwa da ya zo sai ya dawo min, sai ya ce to idan kin haife shi ki nema masa tsari a wurin Allah, ki ce u'izuhu bil wahidi wahid min sharri kulli hasidi wa sammihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanzu wani saboda munafurci yayi kane kane a zuciyarsa, in wannan hadisan ne zai sa dukkan shakkunsa kai ba su inganta ba. Kun tsananta, kun tsananta, kun tsananta. Tsabar gubar ta ci shi, ba zai wasa a kirjinsa cewa a'a, ayi muƙamin manzala na gaba da haka ba, gaba da nan, gaba da nan, ba zai sa haka ba. Ya kamata musulmai su kula da wannan gubar. Saboda haka yanzu a dunkule mun fahimci cewa Alkur'ani ya gaya mana wata ƙa'ida cewa ba yadda za a yi iyaye uwa da uba su iya haifo annabi ba tare da sun san annabi suka haifo ba, baya yiwuwa. Manzala sai dai faɗa ya ce wa kazalika ummahatul anbiya'i, hakanan wato uwayen annabawa ana sanar da su cewa ‘'ya'yansu annaba ne. Kuma ga misali mun fitar a cikin Alkurani, ga sai da tuna Sara, wa muratu qa'imatun fa dhahikat fa basharnaha bi Ishaq wa min wara'i Ishaqa Yaqub. Duk annabawa ne an mata albishir. Sai da Maryam sai da aka gaya mata ɗanta yana daga cikin bayin Allah makusanta, wa minal muqarrabina. Sai da aka gaya mata wa rasulan ila bani Isra'ila, sai da aka gaya mata. Mahaifiyar Annabi Musa sai da aka gaya mata inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalina. Ita kuma mahaifiyar manzo Allah sai a yi shiru a batta duhu, a kasa sanar da ita cewa manzo ta haifa. To wannan abin da ya zo Alkurani ya ba mu wannan, ya kuma inganta mana waɗannan hadisa. So da irin haka da irin haka duk abin da ka ji. So wannan ma shi ma za mu rufe shi a haka, sai mu dawo tsarkakan iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama kai tsaye. Tsarkakan iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama kai tsaye.
Na farko, wannan tsarkin da ake magana ba tsarkin bawali da bayan gari ake magana ba, ba tsarkin hadasi ko kabasi ake magana ba. Shi tsarki a cikin Alkur'ani ya kasu kashi biyu. Akwai tsarki na ma'ana, akwai tsarki na hakika. An gane? Guda biyu. Tsarki na ma'ana shine inda Allah ya ce khuz min amwalihim sadaqatan tudahhiruhum. Allah ya ce zalika khairul lakum wa athhar. Allah ya ce zalikum kai adharu liqulubikum wa qulubihim. To wannan dukka tsarki na ma'ana. Akwai tsarki na hakika, shine wa yasalunaka anil mahidi qul huwa adhan fa'tazilu nisa fil mahidi wa la taqrabuna hatta me yatahurna fa idza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah. Wannan tsarki ne na hakika, za a je a yi wanka a tsarkaka. To da Allah, wanne ne gaba da wani? Wanne ne a ammu? Ai tsarki na ma'ana shine tsarki na imani, tsarki na imani. Domin mutum yana iya zamtowa yana da wancan tsarkin na haƙiƙa, amma ba shi da tsarki na ma'ana, sai a kira shi najasa. Yanzu da Alkurani ya ce innamal mushrikuna najasu, wai kana nufin koyaushe shi kan mushriki bayan gari ne a jikin shi da bawali? A ina ba haka ba ne. Za ka same su da tsaftansu, amma dai najasa ne su har kullum. Me yasa? Saboda shirkarsu. Amma a hakikansu, a matsayinsu na mutane, su masu tsarki ne. Wa kullu hayyin ɗahirun wa yalhaqu lu'abuhu wa muqatuhu wa dam'uhu ko wame wame wame, duka ga su. Yawa shi ɗan adam kawai indi ko har kaburi, sai aka ce wa arjahul aqwali bi taharati fi maitatil adami hatta al kafarati. A zantuttuka na malaman fiqh, abun da yafi rinjaye shine tsarkakan gawan ɗan adam musulmi har ma kafurai. To kaga shi ba wannan tsarkin ake magana ba, tunda kowa yana da shi.